Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani ikon ci gaba da wannan ɗan labari mai taken Ihun Ka Banza, littafi na uku. Idan masu sauraro ba su manta ba, suna biye da ni. Kamar yadda na yi muku alkawari. To, gashi nan dai na dawo muku da ci gaban labarin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wadda Abdurraƙib bin Bello ya ɗauki nauyinsa, ni kuma naku bin Hamza na karanto muku shi. Littafin Ihun Ka Banza. Shahararren marubucin nan ne Shafi'u Dauda Ɗangiwa ya rubuta muku shi. Ni kuma naku bin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. To. Da a ce dai ana tona zuciyar kowane bil'adama a ga abin da yake cikinta, lallai Hajiya Laila ba za ta so a duba zuciyarta ba don kar a ga mugun nufin da ke cikinta. Ƙudurinta na farko shine ta ƙosa mijinta da take jinya ya taimake ta ya mutu hakan nan kawai. Ɗaya ƙudurin kuma shine in so samu ne ‘yar shi Aisha take so ta fara mutuwa. Ita ma ta yi mata wannan taimakon ta yi sauri ta mutu. Domin kuwa lauyanta ya gargaɗe ta muddin ta bari mijinta Alhaji Badaru ya mutu ya bar ‘yarsa a raye, to ita za ta gaji tarin dukiyarsa dukanta. Hajiya Laila ba za ta samu komai ba. An daɗe a haka Hajiya Laila ta ga wannan tsohon miloniya da kyakkyawar ‘yarsa da ya mallaka za su yi mata nisa. Hakan ya sa ta fara tunanin hanyar neman mafita. Ko kuma hanyar da za su faɗi su mutu ta mallaki dukiyar ba tare da wani wahala ba. Ana cikin haka kuwa ta ci karo da matsala. Matsalar da mafaɗaciyar matan ta samu kuwa shine ta rasa waɗanda za ta ba ma wannan aiki sai ƙaninta da wani abokinsa waɗanda a zahiri sun fi ta haɗama da babakere. To fa, kuɗi ba su samar da farin ciki, za su kawo maka dai jin daɗi a lokacin da kake shan wahala. Haka kuma kuɗi ba su jawo maka abokai, mafi akasari sai dai su jawo maka manyan maƙiya da mahassada. Amfanin da kuɗi za su yi maka a rayuwa kawai shine za su kawar maka da damuwan rashin kuɗi, duk da cewa rayuwa sai a hankali. Haka kuma fa duk wanda ya zama wayayye wajen neman kuɗi, to dole ya zama shashasha wajen samun su. To, yanzu dai bari na ɗauke ku kai tsaye mu wuce zuwa cikin labarin don jin yadda za ta kasance. To, na sha matuƙar wuya a dominta, sannan kuma na fuskanci barazana a cikin abubuwan da zan iya tunawa kawai dai shine akwai ɗawainiyar da na yi wajen kulawa da mahaifinta duk ranar da ta tafi makaranta aka bar ni ne kaɗai a gidan. Ba na zuwa ko'ina sai dai in je ɗakinsa in yi masa duk wani ɗawainiya da yake buƙata. Hakan ya daɗa sa mini tausayinsa. Idan ya gaji da kwanciya a gefe ɗaya, sai in juya shi ya koma ɗaya ɓarin.
Idan ya fitsari a kwancen, canja masa kayan jikinsa, na sake masa shimfiɗa. A hankali yau da gobe har nema ya fara sabawa da ni. Haka haka har nima na fara fahimtar abin da yake cewa da ni idan ya kalle. Sau da yawa idan ina tare da shi, in har Aisha ta je makaranta, da zaran ya kalle ni sai ya fashe da kuka. Babu wani abu da yake iya cewa wajen isar da saƙon abin da ke cikin zuciyarsa sai dai kuka. Tunda dai baya iya magana, idan na ga haka ta ba shi haƙuri in ce da shi kada ya damu. Duk wannan matsalar da yake ciki, in Allah ya yarda sauƙi zai samu. Na san duk maganar da na faɗa yana jina, matsalar kawai ba zai iya bani amsa ba. Hajiya Laila tana yawan bani kuɗi akai-akai, da yake ina mayar da hankali wajen yi mata duk ayyukan da take so a riƙa yi mata a gidan. Duk kuɗin da ya bani sai na kai wa Aisha ta ajiye su, na tambaye ta abin da take so waɗanda bata samu ba a gidan. Wani lokaci idan babu kowa, tare muke zuwa mu yi sayayya a kanti. Kullum tana faɗa mini duk abin da yake cikin zuciyarta, waɗanda suka haɗa da ta san wata rana za ta bar gidan nan ta koma wajen mahaifiyarta ta zauna. Wani lokaci kuma idan ta gama karatu za ta samu aiki ta ɗauke mahaifinta su koma can wani waje da zama, su huta da wannan wulaƙancin da suke gani a gidan. Wani lokaci kuma da zaran ta gama karatu ita aure za ta yi ta huta. To irin dai maganganun da take ta faɗa kenan. Idan ba ni a gidan, wa kuma za a tsangwama kenan, Harisu? Duk maganar da ta faɗa ba na kushe ta, na san ƙarfafa mata zuciya kawai ya dace in yi. Amma dai ta yi ta addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ta. Bata taɓa yi mini zancen soyayya ba, bata taɓa nuna mini alamar ta fahimci ina son ta ba. Ni kuma na kasa fitowa fili in faɗa mata domin ina jin tsoron kada in jawo tangarɗa. Domin ba na so in jawo tangarɗa a tsakaninmu har mu'amalar mu ta samu rauni. A yadda na fahimta, tabbas idan a son zuciyarta ne ta fi so ta yi aure idan ta gama karatu. To amma idan har auren take so, me yasa bata nuna mini ta fahimci ina son ta ba? Ko kuwa dai kawai akwai wadda take burin ya zama mijinta ne a rayuwa ba ni ba? Duk sanda zan yi wa Aisha wani abin alheri sai dai ta nuna mini godiyarta, sannan ta yaba mini da duk wani kalami da ta san zai bayyana mini jin daɗinta. Amma bata taɓa tambaya ta me yasa na damu da ita haka ba, me yasa nake tausaya mata ita da mahaifinta. Ina zaune a haka lokaci guda ina ƙoƙarin gano duk wata maƙarƙashiya da su Hajiya Laila suke shiryawa akan Aisha da mahaifinta. Na ɗauki alƙawarin ko me Hajiya Laila za ta sa a yi min, in dai ina gidan ba zan taɓa yarda ta yi nasara akan waɗannan ƙudiri nata ba ita da Bello. Ban damu da miliyoyin kuɗin da Bello ya yi mini albishir ɗin za mu samu ba idan har na ba su haɗin kai muka yi aiki tare. Aisha ita ce abin da nake so in mallaka a rayuwata fiye da komai, babu wani abin da zan taɓa mallaka ya zama madadinta. Na ci sa'a Hajiya Laila bata gano wani abu tsakanina da Aisha ba ko mahaifinta Alhaji Badar wadda yake kwance yana jinya. Wani lokaci idan muna tare, da zaran mun ji sautin shigowar motar ta, to za mu rabu da sauri in koma ɗaki. Ko tare nake da Alhaji a ɗakin da yake jinya, idan na ji motsin shigowar motar ta zan yi sauri in gudu. Shi kanshi Bello ya bar tunanin ina tare da ita. A tunaninsa na cire Aisha a zuciyata, shi yasa bai sake mini wani gargaɗi a kanta ba. Ba zan taɓa manta ranar da suka bar gidan ba da safe. Ina tare da Aisha na ji sautin kukanta a ɗaki, na garzaya na same ta a ɗakin tana kwance a lulluɓe da katon bargo tana rawar sanyi. Na tambaye ta abin da ke damunta, gashi kuma babu kowa a gidan sai ni kaɗai da kuma mahaifinta wadda babu wani taimako da zai iya mata, shi ma kansa taimakon yake buƙata. Na taimake ta ta rubuta ta sauko daga kan gadon ta ciro Na ciro mata rigar sanyi ta sa, na ce mata ta zo mu je asibiti. A haka na lallaɓa ta kamar za ta faɗi muka fita daga gidan, muka samu tasi a bakin titi muka shiga, ta kai mu asibiti. Muka tafi asibitin da ke kusa da unguwar. Aka auna jikin Aisha, likita ya bata magani, ya ce ya sha ta kwanta ta huta. Ya kira ni gefe guda ya ce akwai abin da yake damunta sosai ne? Ko dai ana matsa mata a gida ne, ko kuma akwai wani abu da take so a rayuwarta wadda bata samu ba? Lallai fa mu tabbatar ta samu kwanciyar hankali. Ya rubuta mini duk magungunan da take buƙata. Na je ɗakin magani na saya, sannan muka dawo wajen da take, wacce ta ce da ni ta fara samun sauƙi. Kafin yamma ta yi likitan ya sallame mu, ya ce za mu iya koma gida. Bayan kwana 5 idan ta shanye magungunan ta mu sake komawa ya auna jikin nata ya gani. Muka bar asibitin tare da Aisha, ta yi mini godiya tana matuƙar kuka. Ta na yi ta bata haƙuri tun akan hanya kafin mu koma gida. Na ci gaba da kwantar mata da hankali tana samun nutsuwa. Ina faɗa mata maganar da na saba faɗa mata a duk lokacin da take cikin ƙunci da damuwa ko kuma tana kuka. Na ce da ita ta yi haƙuri, a rayuwata ban taɓa ganin irin wannan hali ba. Rayuwa ba yadda ba ta zuwa wa ɗan adam. Ta daina damun kanta akan duk wani abu da Hajiya Laila take yi mata. Idan ta yi haƙuri wata rana sai labari, kuma akan me za ta damu kanta bayan gani ina tare da ita? Aisha ta share hawayen da yake zubowa daga idanunta ta ce da ni akwai abubuwa da yawa da suke damuna a rayuwata, ba Hajiya kaɗai ita ce take sa ni damuwa ba. Kai ɗan uwana ne yanzu Harisu, babu abin da zan iya ɓoye maka. Akwai waɗansu abubuwa daban na rayuwa waɗanda suke damun zuciyata. Na sake bata haƙuri, ko ma waɗanne abubuwa ne ina so ki daina sa su a ranki, domin wannan damuwar za su iya kai kawo miki illa. Ki mayar da komai ba komai ba, ki kasance mai nutsuwa, ki sa wa zuciyarki haƙuri da juriya. Haka muka dawo gida, ta koma ɗakinta ta sake kwanciya, mahaifinta shi ma yana nasa ɗakin a kwance yana jiya. Na koma ɗaki na yi tagumi ina jimamin wannan abu da ya samu uba da ‘yarsa guda ɗaya a duniya da kuma halin kunci da rayuwarsu ta faɗa ciki. Allah sarki. A ranar da daddare har na kwanta zan yi bacci, Bello wadda ya dawo yana shirin sake fita ya ce da ni, yau fa sai mun je kaga masoyiyata Altine. Tunda kai baka da mutunci, na sa maka ido ne in ji ka ce za ka bi ni ka gaisa da ita Altine. Amma ka yi burus da ni, yau kusan wata ɗaya kenan kana gidan nan baka taɓa bi na ko ina ba ko kuma ka je ka ganta. Na jiyo na kalle shi na ce da shi, ko za mu je ai sai ka bari sai na samu lokacin da nake son zuwa, ba kai ne za ka tirsasa ni ba. Bello ya ce da ni, in dai ba za ka je yau ba to har abada ni ba na so ka je, ka kwanta kawai abin kana gode. Na san ba fushin wasa ya yi ba, domin na fuskanci ransa ya ɓaci matuƙa. Don haka sai na yi ƙoƙari na yi ƙarfin hali. Na tashi na canza kayan jikina, na sa wani baƙin wando da farar riga ƙarama da kuma takalmi mai rufi. Bello wadda ya tsaya yana jira. Bello wadda ya tsaya yana jira na in gama mu tafi ya ce da ni, ina yawan bata labarin ka ne, shine ta ce da ni in har da gaske kai babban amini na ne, me yasa ko sau ɗaya bata taɓa ganin mu tare da kai ba? Shine na yi mata alƙawarin yau za mu taho tare. Na ƙara shi sa takalmi na ne na tashi, sannan na ce tunda dai na yi niyyar zuwa ko ba kai mata alƙawari ba ai zan ce zan je, ba zan ce na fasa ba, tunda dai kai kana jin haushin kaga mutum zai kwanta ya huta. Bello ya mini dariya, kai kuma kana jin haushin a ce da kai ka tashi ka fita wani guri ko Harisu? Ni har mamaki kake bani wallahi, wai kana saurayi amma ka riƙa zama a gida kullum, har yanzu ba ka son zuwa ko ina a garin nan, baka san ko ina ba a cikin garin nan fa. Muka fita daga cikin ɗakin muka yi waje, na bar shi yana ta surutunsa yana jawo takalmi yana juyowa. Na jawo hankalina ina shiga cikin mutane, ga 'yan birni nan a ko'ina ka fita a ganka ka ga mutane. Ko 'yar ƙwallon nan da ake yi irin da yamman nan ma ba ka fita ka gani ko kuma ka yi. Ni dai ban ce da shi komai ba, na bar shi ya ci gaba da Ɓata lokacinsa har muka shiga motar sai tuƙa muka tafi, tun da dai ko ban ɗauki nasihar tasa ba, sauraron sa ma ba zai kashe ni ba. Akwai nisa tsakanin gidan da muke da kuma gidan da Altine take. Na ɗauka gidansu za mu je, maimakon haka sai na ga ya kai mu wata mahaɗa ta 'yan birni inda samari da 'yan mata ke zuwa su sha kayan tsotse-tsotse da 'yan 'ya'yan itatuwa. Wajen an ƙawata shi da kujeru masu kyau na zamani, fitilu haɗe da ƙananan fararen tebura na roba. Hasken manyan kwaikwayayen wuta da ke a sama ya mayar da wajen tamkar rana. Bello juyo ya ce da ni, a nan Altine take aiki, wajen shaƙatawa ne na musamman wanda da zaran an ce maka yamma ta yi za ka fara ganin 'yan birni suna shigowa. Ni kaina kullum idan ban zo wajen nan ba bana jin daɗi. Na kalli mutanen da ke kaiwa da komowa a wajen, yawanci samari ne da 'yan mata a zaune. Kowanne sun yi rukuni-rukuni suna maganganu cike da farin ciki. Muka jingina da jikin motar. Bayan mun fito ne mun tsaya a wajen da ake ajiye ababen hawa. Bello ya ce da ni, yanzu nan Altine za ta zo, tana sane da mu, na san ko ina take, yanzu za ta hango mu. Na ce da shi a karo na farko, shi ya sa kuɗi ba su zama a wajen ka a Bello, kullum kana irin wannan wurare kuma ka rasa yarinyar da za ka nema sai wannan yarinya. Ka nemi 'yar mutunci ma, sai ka nemi wacce take aiki a nan, idanunta sun buɗe da kuɗi. Kai ba dole ne ma ku riƙa shan mai ba, domin wannan duk yarinyar da ka ganta a nan to ta fi tsohuwar ƙarfe shan mai. Bello ya fashe da dariya, kai ni ka rabu da ni kawai. Kai ma dai dan baka fara riƙe manyan kuɗi ba ne shi yasa kake jin tsoron kashe su. Harisu, idan ka samu manyan kuɗi duk irin kisan da za ka yi musu na san ba zan kai ka ba. Shi yasa na kosa mu samu kuɗi na gaske. Kai kanka wannan shirmen da kake yi na san dole za ka bar shi ka zo mu tafi tare da kai. Na juyo na ce da shi, kai kanka ka san ko nawa na samu ba zan iya yin irin wannan almubazzarancin da kake yi ba Bello. Kada fa ka mance irin wahalar da muka sha a baya kafin mu zo nan garin. Yanzu idan muka sake komawa gida ba mu tara komai ba a rayuwarmu, to yaya kake tunanin za mu yi? Dole ne fa mu sake fadawa cikin wahalar da muka baro a can baya. Bello ya rage dariyar da ya fara yi da farko ya ce, Harisu, ya kake yi mana irin wannan muguwar fatan? Ai yadda muka tsallako wahalar da muka sha a baya, muka shigo birni, mu ma ba wanda zai sake cutar da mu mu koma gida ƙauye. Ba dai mu ba, mun zo nan kenan domin mun ga yadda ake fataka da kuɗi a birnin nan. Ka daina jin tsoron komai kawai, Harisu. Ka tsaya kawai mu nemi kuɗi masu yawa yadda za mu mallake komai, mu tsallake siraɗin talaucin ƙasar nan tamu. Kafin in sake yi wa Bello magana ne na ganta ta taho da sauri ta tinƙaro inda muke. Hasken kwaikwayayen fitilun da ke wurin waɗanda suka haske baƙar rigar da ke jikinta har da wani ƙananan fararen duwatsu masu ƙyalli a jikinta su suka mayar da jikin nata kamar ƙaramar macijiya. Musamman da yake rigar da ta ɗan sa ta kama jikinta, ta fitar da zubin jikin nan nata wadda ya fara ɗaga ƙosasshen ƙirjin nan nata da suka fara girma da suke tsatsaye da su. Ga wani mulmulallen ƙugunta da kuma dogayen ƙafafuwanta. To ban san ma a layin da zan iya ajiye Altine ba, ba a wannan lokacin ba. Don haka a cikin labarin kansa ma ni ban san inda zan ajiye ta ba. Babu mamaki dai zan iya ce mata kyakkyawa, domin ko ba komai tana da ƙaramar fuska kewayayye wacce ke ɗauke da madaidaicin hancinta ɗan gajere da kuma daradaran idanunta haɗe da cikakkun leɓenta jajaye. Tun da na kalle ta daga nesa tun kafin ta zo, wani abu a cikin idanunta ya ƙara tsoratar da ni.
Ko shakka babu dole ne ta yi masifar son kuɗi, domin gashi nan ƙarara a idonta. Da zuwanta, tun kafin ma Bello ya gabatar da ni a wajenta, ta ce da shi, "Ka ci arzikin abokinka, da ban gan shi ba da sai dai ka ta jira na har ka gaji ka koma, amma ba zan zo ba." Ta harare shi, sannan ta yi saurin sakin fuskanta, ta juyo ta kalle ni, ta yi murmushi, "Sannan ka da zuwa." Da na ji tana so ta faɗi sunan ta kasa tunowa, sai na ce da ita Harisu. Ta yi saurin cewa, "Yawwa, ƙwarai kuwa Harisu, ai wannan mara kirkin yana yawan bani labarin ka, yace a gida ɗaya kuke." Na ce da ita, "Haka ne Altine, ni ma duk rashin kirkinsa kullum sai ya bani labarin ki idan ya dawo. Banzan yana son ki da yawa." Bello ya dariya ya ce da Altine, "Na zo da shi ne ke masa budurwa, domin yau ina so abokin nawa ya shiga mutane, don haka cikin ƙawayenki a nema masa. Kin san har yanzu ya ƙi wayewa kafin mu je wani yanayi, kuma har yanzu yana nan kifin rijiya ne, kifin rijiyar ma na ƙarshe." Altine ta yi saurin tarab, ta yi saurin riga ni magana. "Duk da haka na san ya fi ka mutunci. Idan ya yi alkawari yana cikawa, akwai wanda ya ƙi wayewa ma irin ka ne Bello?" Ta sake masa wani irin kallo na zulumi kada ya yi wani zargi. Nan take kuma ta sake kaɗa idanunta suka faɗo ƙasa, amma cikin ƙwarewa da irin kallon nan sai ka ga ta gyara su sun koma daidai. Altine ta waye sosai, kuma dama a yadda Bello ke yawan faɗa mini halinta, na tabbatar idanunta sun buɗe ba kaɗan ba. Bayan mun ɗauki tsawon lokaci muna hira ni da ita, muna yi wa Bello tsiya, shi ko yana ramawa a kaina, tun da dai ita yana shakkar ta, ya san ba zai iya faɗa mata wani abu ba ko da da wasa ne wanda ya san zai ɓata mata rai, dole dai ni a kaina zai huce. Muna cikin haka, da na ga kamar Altine tana so su yi wata magana ita da Bello wacce ke buƙatar sirri, sai na ce da ita. Da na fuskanci suna buƙatar maganar sirri, sai na ce da ita, "To Altine, yanzu kan ai mun gaisa, bari na shiga mota na ɗan ba ku wuri ku ƙara shi zantawan ku ko ke da mutumin naki." Altine ta ce da ni, "Haba, ina kuma za ka je? Ka tsaya kawai mu ci gaba da hirar mu. Na faɗa maka ni ba don shi nake tsaye ba a nan. Kawai albarkacin zuwanka ne yasa nake sauraron shi yau ɗin nan." Na san ta faɗi haka ne kawai don kada in yi tsammanin yanayin fuskarta a lokacin da muke magana. Da kuma yadda na ga Bello ya yi shiru ya daina magana, na fahimci akwai abin da suke so su tattauna wadda ba su so in ji. Na buɗe motar na shige ciki, na ga Altine ta yi saurin matsowa gaba, ta ɗan ƙara nesa daga wajen motar Bello. Bello ya saurin binta a baya. Ina buƙatar in ji maganar da za su yi wacce ba su so in ji ta. Don haka sai na ɗan zuge gilas ɗin motar, na matsa kunne na hanyar waje yadda zan iya jin maganar da za su yi. Tunda dai sun saki jikinsu, ba su yi tsammanin ina son in ji maganar tasu ba. Altine ta fara kallon Bello cikin ƙosawa da damuwa, na ji tana tambayar shi, "Ya ake ciki ne yanzu kan? Mijin yayar taka yana nan har yanzu a raye ko?" Na ji Bello ya ce da ita cikin lallashi, "Har yanzu yana nan bai mutu ba, Altine, ki haƙuri. Mu ƙara jira zuwa nan gaba kaɗan, ciwon nashi ai yanzu ya ƙara zafi, kullum ƙaruwa ke, ba wani lokaci mai tsawo da zai ɗauka nan gaba." Tun kafin ya kai ƙarshe na ji Altine ta ce da shi a fusace, "Dakata Bello, ni na gaji da wannan ƙaryar da kake min kullum. Ka faɗa mini gaskiya kawai in sani, idan waɗannan kuɗaɗe ba za su samu ba, ni dama kai nake jira, da tuntuni na yi abin da zan yi, don ka ce in baka lokaci ne shi yasa har na tsaya jiranka, amma ni ina da wadda yake so na. Yanzu haka yana ƙasar Singapore yana shigo da kaya, a dalilin ka na juya masa baya. Idan ba za ka iya ba, kawai ka bar ni in tafi in fitar da mijin da zan aura. Kai ma ka je ka samu wata yarinyar daidai ajinka." Nan da nan na ga Bello ya ɓata rai kamar zai yi fashe da kuka, ya ce da ita cikin damuwa, "Na ce da ke ki ƙara haƙuri, Ko bai mutu ba, ai mu da kanmu za mu kashe shi. Ko jiya ma sai da muka yi wannan maganar ni da Hajiya. Ita ma shi take jira ya mutu, idan ba zai mutu ba za mu kashe shi ne kawai mu samu kuɗi mu ƙara gaba. Ki haƙuri. Altine, ko yanzu akwai kuɗi a wajen Hajiya, komai yana hannunta. To amma akwai abubuwan da ko da suna hannunta babu yadda za a yi ta amfani da su. Akwai waɗanda ta ajiye a banki, dole kuma ba za a sa mata hannu ba, dole sai da mijinta, sai dai mijinta ya je. Amma idan ya mutu komai zai dawo hannunta. Altine ta yi shiru, na ga takurawa wata faskekiyar bishiya idanu wacce aka baibaye ta da ƙananan ƙwaiƙwayayen wuta kamar ƙwari masu rai. Na ji zuciyata ta dibirbirce, tsoro da al'ajabin maganar da suke tattaunawa suka rikitar da ni a zaune cikin motar da nake. Altine ta yi ta magana ba tare da ta kalli Bello ba. To yaushe zai mutu kenan? Ni ba ruwa na fa da wai ko za ku kashe shi ko zai mutu. Kawai magana na ɗaya ne, ka yi mini abin da nake buƙata daga wannan lokaci. In har bai mutu ba, ya rage naku. Kawai ni dai ka samo kuɗin. Idan ko baka samo kuɗin nan ba, ka manta ka taɓa sanin wata mai kama da ni a duniya, domin in za ka zo nan ko kallon ka ba zan sake yi ba, kuma sai na sa an yi maka wulaƙancin da ba za ka taɓa manta ba har ka mutu. Har yaushe zan ta zaman jira sai ya mutu? Altine ta sake murtuƙe fiska, na ga Bello ya dibirbirce ya tsaya yana tunani. Zuwa can ya ce da ita, yanzu bari sai nan da kwana 3, saura kwana 3 ya mutu, ki yi haƙuri. Ko bai mutu ba zuwa nan da ranar ɗin, ni da kaina zan shiga ɗakinsa in ƙarisa shi, kowa ya huta. Altine ta kalle shi da idanunta da ke kama da koyin wuta, ta ce da shi cikin muryar gargaɗi na ƙarshe kenan yanzu, idan bai mutu ba nan da kwana 3, kada ka sake zuwa wajen nan. Kada na sake ganin ka Bello, daga can ka ƙara gaba, ka koma ƙauyenku, dama can ka fi wayo, karambani ne ya shigo daga cikin birni. Nan da nan na ga Bello ya yi dariya, duk da akwai fushi a muryar Altine, ya san har da shaƙiyanci a maganar da ta faɗa masa. Ta ƙarshe ya ce da ita, ko da na zo daga ƙauye, ai sai in sayar da ke in amshi kuɗinki a yau ɗin nan, yarinya. Altine ta harare shi, ka dai sayar da wadda za ka sayar, ko kuma ka sayar da wacce ka raina, amma wallahi ba dai ni ba. Can ta waiga kuma inda dandazon mutane suke, ta ce da shi, to ka kira abokinka mu je mun ko wani abu ku samu ku sha, nema na gaji da tsayuwa a nan ɗin nan fa da ka gani. Bello ya ce da ita, to gaskiya ne, amma dai sauri muke, kin san wancan banzan baya son ana daɗewa a waje. Yanzu ma sai da ya ga na ɓata rai sannan ya sai yadda ya rako ni nan. Altine ta juyo inda motar take ta kalle ni, ina ciki a makure. Akwai duhu a cikin motar haɗe da duhun gilas, ba za ta iya hango ko da idanuwata ba. Ta tambayi Bello, kwanaki ka faɗa mini yana so ya baku matsala akan wannan yarinyar da yake so, 'yar alhajin naku. To ya ake ciki yanzu akan hakan? Ka samu sa'an kawar da tunaninsa daga gare ta kuwa? Bello ya sa hannunsa cikin aljihun wandonsa ya ce da Altine, a yanzu ba matsala, ya gane inda muka nufa. Yarinyar wata mashirmaciya ce, ban san abin da ya gani a wajenta ba. Ai ya ci zagi a wajena banza kawai, tuntuni ya rabu da ita yanzu. Na ji Altine ta tuntsire da dariyar murna, na raina kaina na yi shiru. Buɗar bakinta ta ce, ka raina abokin nan naka wallahi, ka ji, to bari in koma ciki, kada manaja ya neme ni. Nan da nan na ga sun taho tare sun nufo wajen motar, na yi saurin gyara zamana, na jingina da kujerar motar, na rufe idanuna na fara baccin ƙarya.
Bello ya buɗe motar, haske ya gauraye ciki. Na ji ya yi dariya ya nuna wa Altine inda nake. A tsaki ya matsa kusa da, kin ga abin da nake faɗa miki ko Altine? Dubi mutumin nawa har ya fara bacci, bari na yi sauri na mayar da shi gida. Kada ya mini ihu ya ce sato shi na yi, zan sayar da shi. Altine ta yi dariya ita ma ta buɗe baki za ta ce wani abu, na buɗe idanu na ban iya yin koda murmushi ba, domin maganganun da suka yi waɗanda suke tsammanin ban ji ba. Na tabbatar da za su kwana a cikin wannan wuri suna magana kaf zan je ta. Maganganun da suka yi kuma za su kwana a zuciyata. Bello ya shigo cikin motar ya rufe ƙofa. Altine ta ɗaga mai hannu tare da dukowa kanta kusa da shi. Na ji ta ce, maganar tafiyan nan da za mu yi nan da kwana 3. In har baka shirya zuwa lokacin da na faɗa maka ba, kada ka zo nan, kada in sake ganin ka. Ba zan tafi tare da kai ba, akwai wanda zan samu ya raka ni mu tafi tare. Ta ɗago mini hannu ta ce da ni tana murmushi, sai da safe Harisu, ka yi ta haƙuri da shi, na gode. Na ɗaga mata hannu babu fara'a a fuskata, wataƙila ta yi tsammanin bacci nake ji, hakan ya sa na sauya. Bello ja motar muka fita daga harabar gidan shakatawar, muka hau titi muka kama hanyar dawowa gida. Don ya sake kawar da zuciyata daga kan zargin maganar Altine da ta faɗa ne ya yi murmushi ya ce da ni, yarinyar nan ta cika ba wa mutane wahala, ka ji fa wai tana cewa tafiya za mu yi nan da kwana 3. Na ce da shi a taƙaice, na ji ta ce haka ai. Bello ya tsaki sannan ya ce, tun da ka ga mun keɓe, maganar da muke ta yi kenan ni da ita. Ita dai dole sai na raka ta garin su mun je tare, shi ne ka ji tana cewa in ban shirya na zo ba a wannan ranar kada in ƙara zuwa wajenta. Ya fashe da dariya sannan ya ƙara wa motar wuta. Na yi murmushin ƙarfin hali na ce wa zuciyata, ka tsara kaji, amma fa mu zabi tashi muke yi. To, a kwana a tashi ba wuya. Lamari dai ya zo ƙarshe, domin a yau saura kwana 3 kenan su kashe Alhaji Badaru. Wannan shine alƙawarin da Bello ya yi wa masoyiyarsa Altine. Yanzu na fahimci dalilin da ya sa Bello ya ƙeƙashe yake marawa Hajiya Laila baya wajen yunƙurinta na kawar da mijinta domin samun dukiyarsa. Ba wani dalili ba ne ya sa yake haka illa tsabar dukiyar da yayarsa take kwaɗaita masa a baki, da kuma yadda masoyiyarsa Altine take iza shi don a samo kuɗi masu yawa su yi facaka da su. Idan har ina so in kuɓutar da Alhaji Badaru da kuma masoyiyata Aisha, yanzu ne ya dace in yi ɗamara, domin kuwa yadda na ji Bello yana faɗa wa Altine halin da ake ciki. To, a halin yanzu fa idan har ina son kuɓutar da Alhaji Badaru da kuma ‘yarsa masoyiyata Aisha, yanzu ne ya dace in ɗaura ɗamara, domin kuwa a yadda na ji Bello yana faɗa wa Altine halin da ake ciki, komai zai iya faruwa a gidan a kowane lokaci daga yanzu. Lokacin da muka isa gida da zuwanmu ɗaki na wuce na kwanta a gado, na juya masa baya don kada ya yi mini wata magana ya katse mini tunanin da nake yi. Shin ta wace hanya zan bi in taimaki mahaifin Aisha in fitar da shi daga wannan ƙangi da yake ciki na gidan nan? Wannan shine abin da ya fi komai tsaya mini a rai, tunda dai ban san kowa ba a garin nan. Idan ma na ɗauki Alhaji Badaru na fita da shi, ina zan kai shi, kuma wa zai taimake ni na ɓoye shi? Idan aka wayi gari ba su ga Alhaji Badaru ba a ɗakinsa, na tabbata ni ne mutum na farko da za su ɗora zargin su a kaina. Idan haka ne, in har na ɗauke shi na fita da shi daga gidan nema daga can, sai dai in nemi mafaka. Amma muddin na dawo gidan muka yi ido biyu ni da Hajiya Laila, to kwana na ne fa ya ƙare. Na san ko bata harbe ni da kanta ba, kattun da suke mata aiki waɗanda Bello ya bani labarin su sun isa su lallasa ni, har sai na faɗa musu inda na kai mijinta na ɓoye shi. Abin da ke zulumi fiye da Komai a zuciyata kenan. Idan na ɗauki Alhaji Badaru na gudu da shi, to za su iya tare Aisha su yi garkuwa da ita, tunda dai Bello zai fahimci komai tunda ya san ina son ta. Hakan yasa zan taimaki mahaifinta na kuɓutar da shi daga hannunsu. Idan na gudu na bar Aisha cikin wannan gida, a nan ma akwai matsala. Tunda dai ko ina na je dole ne in sake dawowa in har Aisha tana nan a hannunsu. Na yi ajiyar zuciya ina a kwance, shin me ya kamata in yi? Anya kuwa ba Aisha zan samu mu haɗa hannu ba na faɗa mata gaskiyar abin da yake shirin faruwa, ta zo mu gudu tare? Idan muka ɗauki Alhaji Badaru ne da ita mu kai shi ina, wani waje muke da shi da za mu ɓoye shi? Babu wani abu da Laila za su iya yin garkuwa da shi su dawo da ita da Bello da sauran abokan aikinta. To ya zama dole ne in sanarwa Aisha halin da ake ciki domin mu nemo mafita a wannan lamari tare. To wa ya sani ko akwai wani wadda ta sani a garin wadda zai iya taimaka mana ya ɓoye mu? Idan ma ba wadda zai iya taimakon mu a garin nan, to ya za a yi mu iya guduwa mu koma wani garin mu zauna inda Hajiya Laila ba za ta samu labarin mu ba, balle ta turo mutanen ta su kawo mana ziyara. Ina cikin wannan tunani ne na ji Bello ya kira Hajiya Laila a waya yana cewa, Hajiya, bari in zo mu yi wani magana akan al'amarin nan. Gaskiya akwai matsala. In za mu tashi mu yi abin da ya kamata kawai mu tashi mu yi, amma zaman jiran da muke yin nan, ni ina ganin kamar ɓata wa kanmu lokaci muke yi. Na ji ya yi shiru yana sauraron wani abin da take ce masa a wayar. Daga baya na ji ya ce, to gani nan zuwa yanzu. Yana gama faɗin haka na ji ya tashi da sauri ya sauka daga kan gado ya fita daga cikin ɗakin. Na ji ƙwaƙwalwata ta fara yi mini kururuwar in tashi in bi sawunsa in je in ɓoye a bakin ƙofar ɗakin Hajiya don in ji abin da suke tattaunawa ita da Bello. Na tashi ni ma na bi shi a baya ina tafiya a hankali a haka har na je falo na shiga lungun ɗakin Hajiya Laila inda suke ciki, na ci gaba da sanda har na je bakin ƙofar domin in ji abin da suke faɗa. Na ɗora kunne na a daidai inda ramin saka mabuɗi yake, ina sauraron maganganun da suke fitowa kaɗan kaɗan. Na ji muryar Bello na cewa, Hajiya, in za mu kashe mutumin nan kawai mu kashe shi, amma idan muka zauna zaman jiran shi ba mu da masaniyar sai yaushe zai mutu. Kuma kin san mutane sun sa miki ido a garin nan, kullum ƙara samun maƙiya da mahassada kike yi. Don haka mu ƙarasa mutumin nan, idan ma kotu za mu je a yi surutun da za a yi a baki, mu samu damar juya komai na dukiyar gidan nan, komai ya wuce kawai, ke ma ki samu kwanciyar hankali. Na ji sautin muryar Hajiya kuma ta amsa da sauri. Sautin muryar ta mai kama da gurnanin damisa. Na ji daɗi gara da babu ne a cikin ɗakin domin ban ga yadda fuskarta ta koma ba a daidai wannan lokacin. Na ji ta fara magana a fusace. Kai mahaukaci ne Bello, sakare shashasha banza mara tunani. In ban da kai wawa ne, an faɗa maka nima so nake in zauna ina kallon shi a raye? Ban fi ka son in ga ya faɗi ya mutu ba ne? Inda a ce ba matsala tun kafin ka zo gidan nan da tuntuni na kashe shi. Na ji sun yi shiru, na san watakila tana tunanin wani abin ne. Ta ɗan muskuta daga zaune tana neman inda za ta ajiye ƙaton jikinta akan kujerar da take zaune. Daga baya na ji ta ci gaba da magana tana cewa, na yi magana da lauya na tuntuni akan na faɗa masa cewar ni fa na gaji da jiran wannan shashashen mutumin, in ba zai mutu ba zan kashe shi da kaina ya tafi ya bani wuri. Shine lauya na ya gargaɗe ni da kada in kuskura in yi hakan, domin idan Alhaji ya mutu a halin yanzu ba za mu samu komai ba, wannan 'yar banzar yarinyar ita za ta mallaki dukkan dukiyarsa. Shi yasa na saurara ina tunanin yadda zan bullo wa al'amarin. Yanzu idan har muna son wannan dukiyar ta dawo hannunmu gabaki ɗaya, dole Aisha ita za ta fara mutuwa, ba Alhaji da yake na a wannan yanayi ba. Duk sanda Allah ya sa ya mutu, Ba wadda zai yi mana jayayya kai tsaye, kotu za ta sa mini hannu, komai ya zama nawa, tunda mijina ne, ‘yarsa ma ta mutu. Na ji Bello ya numfasa ya ce, Hajiya, haka ne, ita ma Aisha ai ba zaunawa za mu yi mu yi ta jiranta ba, ba za mu yi zaman jiranta sai ranar da ta mutu sannan za mu samu dukiyar da muke jira ba. Wa ya san lokacin da za ta mutu? Yanzu kawai a nemo mafita, Hajiya. Nan da nan na ji gabana ya mugun faɗuwa, shirun da suka yi ne ya sa na fahimci tunani suke yi. Zuwa can ta kausasa murya ta ce, to wai ɓoye-ɓoyen me kake yi ne, Bello? Ni fa bana son munafurci, idan kashe ta za a yi ba sai ka fito ka faɗi yadda za a yi mu bi ba. Nan da nan na ji Bello ya saurin cewa, ba wata mafita Hajiya, kawai kashe ta ɗin shine mafita. Idan ta mutu ba mu da sauran zulumi, shine kawai abin da za mu yi, mu kashe ta. Na ji tsoro ya sake kama ni, sauran ƙiris na kasa tsayuwa da ƙafafuwana. Na kusa faɗuwa ƙasa. Ban taɓa tsammanin Bello zai iya yin wannan mugun aikin ba. Na san yana da haɗama kam, ko kuma in ce da shi yana da son kai, amma dai dukanmu muna da haɗama tun a gida ma. Amma ban zaci zai iya yin kisan kai ba saboda kuɗi. To amma idan na tuno irin barazanar da Altine take masa da yadda ya mance wajen halin laifi na aikata kisan kai, ya mato a cikin santa zai iya aikata komai don ya faranta mata rai. Hajiya Laila ta ce da shi, in har wannan ita ce mafita wajenmu, sai dai in kai za ka kashe ta, don ba zai yiwu in ba wani daga cikin yarana irin wannan aiki ba. Akwai ayyukan da suke yi mini ina biyan su, amma ban taɓa sa su su kashe kowa ba. Ka san ɗan adam ba abin yarda ba ne. Idan na ba su irin wannan aikin, bayan sun gama suna iya dawowa su sani a gaba su riƙa cutata, suna yi mini barazana in ƙara musu kuɗi ko su tona mini asiri. A ƙarshe duk abin da ya samu to tare za mu raba da su. Shi yasa ba zan iya ba wa kowa irin wannan aiki ba. Nan da nan na ji Bello ya ce da ita, Hajiya, ai wannan mai sauƙi ne, ba matsala, ni ma zan iya kashe ta da kaina. Yanzu kamar zuwa nan da yaushe kike so kike ganin ya dace mu yi aikin nan? Hajiya Laila ta ce, ai ni ko yau ɗin nan idan ka shirya kuma za ka iya kashe ta, duk ɗaya ne a wajena. Amma fa ka yi tunanin hanyar da za ka bi wajen kawar da zargin mutane daga kanmu. Ka tabbatar fa ka yi mata wayo, ka ɗauke ta kun tafi can wani waje, ba a nan kusa da gida ba ma. Ba na son wani ya yi zargi da hannunmu a cikin mutuwarta. Bello ya yi dariyar jin daɗi ya ce da ita, kuma kin ga idan Aisha ta mutu bayan 'yan kwanaki kaɗan, da zaran ta mutu za mu kashe Alhaji, za mu iya haɗa baki da likita ma mu ce bakin cikin mutuwar ‘yarsa ne shi ma ya kashe shi. Daga yau kuma kin ga babu wani zargi a kanmu, kin ga a nan mun fita daga zargi. Na ji Hajiya Laila ta ce da shi, shi kenan, to ka je ka aiwatar da abin da muka tsara, ka koma ɗakin baccinka. Sai da safe, in akwai wani abu ka zo mu ƙara shi maganar da safe. Tun kafin ta kai ƙarshe na saurin cire kunne na daga jikin ƙofar, na juya da baya ina sanda kamar mai tafiya a kan kwai. Na ruga na dawo ɗaki, zuciyata tana lugude kamar za ta fashe ta fito waje saboda kaɗuwar da ta yi. Na kwanta na juya da baya kamar yadda Bello ya tafi ya bar ni lokacin da ya fita. Bayan minti 1 na ji shigowarsa cikin ɗakin, ya rufe ƙofar, sannan na ji ya ce, wannan banzan har ya yi bacci kenan. Ya mance bai ma kashe wutar ba. Ya sa hannu ya kashe wutar ɗakin, ya ɗan yi duhu ya lulluɓe ko'ina. Na ji ya kwanta shi ma ya ajiyar zuciya. Na tabbatar bacci zai yi. Tunanin yadda zai bi wajen kashe Aisha shi zai yi ba bacci ba. Ni ma ban yi bacci ba, idanuna a buɗe har safe. A lokaci guda ne kuma na tunanin hanyar da zan bi don ganin na taimake ta ta gudu daga gidan. Ba na buƙatar sai na tsaya wahalar da ƙwaƙwalwata wajen yin wani sabon tunani da daban. Kafin in yanke hukunci, abin da ya sa ya fi cancanta in yi hakan shine kawai mafita.
Babu abin da ya fi dacewa illa in samu Aisha cikin sauri in shaida mata halin da ake ciki. Idan muka yi sa'a, kafin Hajiya ta san yunƙurin da za mu yi na guduwa, tuni mun yi nisa. Tunda dai bata san na san duk makircin da suke shiryawa ba, ita da ƙaninta Bello. Washe gari da safe Bello ya ce da ni zai fita, ba zai dawo ba har sai rana ta yi. Na yi farin ciki sosai domin tafiyarsa zai sa in samu lokaci da zan ga Aisha, na yi mata magana, in faɗa mata abin da yake faruwa. Da ƙarfe 9 na safe Bello ya ɗauki motar sai fice daga gidan nan. Na tsaya a ɗaki ina addu'ar Allah ya sa ita ma ta fita ta yi tafiyarta kamar yadda ta saba fita kullum. Da zaran sun fita zan ɗauki Aisha da mahaifinta mu nemo mota mu gudu mu bar garin. Na daɗe ina leƙawa falo ina fatan ganin fitowar Hajiya Laila, amma shiru-shiru har ƙarfe 11 na safe bata fito ba. Na ji tsoro ya kama ni, shin anya kuwa za ta je wani wuri yau a wannan ranar? Zamanta a gidan nan ba ƙaramin haɗari ba ne, domin babu yadda zan yi in samu damar ganin Aisha mu yi magana. Na ci sa'a yau ba za ta je makaranta ba, ba su da jarabawa. Ita ma tana ɗakinta tana jiran sai azzalumar matan ta tafi sannan ta fito ta samu sukunin fitowa falo mu zauna. Idan Hajiya Laila tana gidan nan, ko yadda za a yi ta fito babu. Wadda yake so ya yi wani abu ma ba zai yi ba sai in ta tafi unguwa, sannan kowa zai samu yanci ya fito falo ya sha iska. Cikin sa'a kuwa ina nan a tsaye ina duba agogo, ƙarfe 12 daidai na je na hango Hajiya Laila ta fito sanye da wani haɗaɗɗen lesi na manyan mata, ta riƙo jakar hannunta kamar yadda ta saba kullum kafin ta je waje ta shiga motar tata. Har zan fara murna da fitowarta sai na ga ta tsaya a falon, ranta a ɓace ta buɗe gwangamemiyar muryar ta nan ta kwaɗa wa Aisha kira. Na ji muryar Aisha a can ɗakinta, ta amsa kiran da sauri sannan ta fito ba tare da ta tsaya ɓata lokaci ba. Daga ita sai doguwar riga iyakar kaurinta kaɗai, ko ɗan kwali babu a kanta, wadda ya bayyanar da dogon gashin kanta, don kada ta ɓata wa muguwar matar nan lokaci ta haɗu da fushinta. Da zuwanta gabanta ta durƙusa cikin ladabi ta sunkuyar da kanta. Hajiya Laila ta fara mata magana cikin masifa tana cewa, "Dan ubanki, ni kike jira in sa hannu in goge filo da baki? Ke baki san ana sa miki ido ki yi abu ba ko? Sai an kira ki an faɗa miki kullum?" Da kyau, Aisha ta ce da ita cikin sanyayyen muryarta, "Ki yi haƙuri Hajiya, na tsaya haɗa wa baba abinci ne, jira nake in gama haɗa mishi in bashi in zo in gyara ɗaki." Tun kafin ta kai ƙarshe, hannun mafaɗaciyar matar wanda ya tabbatar wadda na tabbatar ya fi na katako ƙarfi ya faɗo kan kyakkyawan fuskar Aisha kamar an tarwatsa gilashi. Aisha ta dafe kuncinta sannan ta fashe da kuka. Hajiya Laila ta zaro hannunta tana huci ta ci gaba da cewa, "Yar banza mara mutunci, in sa ki aiki shine wato sai kin gama na uban nan naki, kin gama bashi abinci ya ƙoshi sannan zaki zo ki min aiki. To uban naki ma a hannuna yake, bai ishe ni komai ba, balle ke karan kaɗa miya. Zan tafi, zan dawo, in dawo kuma in samu ɗakin a yadda na bar shi. Baki gyara baki ga yadda zan ci ubanki a gidan nan." Na ga ta juya a fusace tana sauri ta nufi hanyar ficewa waje. Raina a ɓace kamar in bi ta in shaƙe ta ta mutu. Na ji na tsane ta fiye da duk wani lokaci da na tsane ta a baya tun zuwa na gida. Aisha ta tashi da sauri ta nufi ɗakin tana share hawaye. Na ji zuciyata tana ta farfasa. Tausayin Aisha ya kama ni. Tabbas dole ne in ɗauke ta mu bar gidan nan a wannan rana. Wannan shine zalunci na ƙarshe da Hajiya Laila take yi mata a duniya. Sai dai abin sai a hankali. Sai da na ji tashin motar ta a waje Bayan ta tafi sannan na fito da sauri na nufi ɗakin Aisha. Da zuwa na na tarar da ƙofar ɗakin a buɗe, ta zauna dirshan a ƙasa tana sharɓar kuka. Na ji hawaye sun cika mini idanu, na zauna a ƙasa kusa da ita ina kallon ta, na kira sunanta muryata a galabaice. Sai a lokacin ne ma ta san na shigo ɗakin nata, ta juyo ta kalle ni. Na ga yadda hawaye suke zubowa a idanunta, babu ƙaƙƙautawa daga cikin idanun nan nata. Suna ta kan tsere akan kyakkyawan fuskanta. Ta fara yi mini magana da sanyayyar murya. "Harisu," ta kira sunana, "me za ka yi har nan cikin ɗakina? Me ya kawo ka?" Na juyo na ce da ita kai tsaye, "Na zo ne in taimake ki, sannan kuma in ceci rayuwarki. Na gaji da ganin ki a cikin wannan mawuyacin halin, Aisha. Ina so ki shirya, yanzu nan zan ɗauke ki domin mu bar gidan nan. Ba mu da isasshen lokaci, ki shirya ki saurin tashi mu gudu daga gidan nan." Aisha ta dube ni cikin kaɗuwa da mamaki. "Harisu, wace irin magana kake haka ne? Ta yaya zan iya guduwa in bar gidan nan? Ina so in tabbatar maka da cewa jin daɗin rayuwata da samun kwanciyar hankali na duk sun dogara ne da kasancewata a gidan nan." Ni ma na kalle ta cikin rashin fahimta abin da kuma rashin fahimtar abin da take nufi. "Aisha, za ki kasance cikin farin ciki da zaman ki lafiya matuƙar kika bar gidan nan. Amma ban ga ta yadda za a yi ki ce kina farin ciki da zaman ki a gidan nan ba. Bayan irin wannan baƙar wahala da kike sha kullum, wani irin jin daɗin rayuwa kike samu a gidan nan da har za ki zaɓi ki ci gaba da zama haka, Aisha?" Na ga ta kawar da kanta gefe guda ta ce da ni, "Kada ka yi tsammanin wannan marin da Hajiya ta yi mini a halin yanzu shi ya sa ni wannan kuka. Ba shi ba ne. Duk sanda ka same ni ina kuka, ba ina kuka ne saboda dalilin wani abu da Hajiya ta yi mini ba. Ban damu da abubuwan da take mini ba fiye da waɗansu abubuwa waɗanda suke ɓata mini rai. Idan har kana so ka taimake ni in samu kwanciyar hankali da nutsuwa, in daina kuka a rayuwata, taimakon da za ka yi min daidai ne. Akwai abin da za ka yi min, idan har za ka iya in faɗa maka shi." Na yi saurin ce mata, "Ina sauraron ki, ki faɗa mini kowane irin taimako ne zan yi miki shi, Aisha." Na ga ta ja dogon numfashi ta tashi jikinta a sanye ta ƙara jirgawa ta bani wuri. Na tashi tsaye nema ina kallon ta cikin ƙosawa akan ta yi magana in ji me take buƙata. Sai da ta sake share wasu hawayen sannan ta ce da ni, "Tun san da ka zo gidan nan ka same ni a cikin wannan damuwa ta azabtarwa, ba kuma shine damuwa na ba, damuwar wacce ke azabtar da zuciyata dare da rana. Harisu, ina son ka taimake ni ka fitar da ni daga cikin wannan ƙangin, domin ba ni da wani buri a rayuwata fiye da wannan. Ina so in cimma burina a rayuwata, Harisu. Ina son ka taimake ni." Na sake buƙata a karo na biyu cikin damuwa. "Ki faɗa mini ko menene, Aisha, ki faɗa mini, zan taimake ki ki cimma burinki." Ba tare da ta juyo ta dube ni ba ta ci gaba da magana. "Na kamu da soyayya mai tsanani wadda yake matuƙar wahalar da ni soyayyan nan. Ba zan iya ɓoye maka ba, Harisu, yanzu kam. Na ɗauke ka a matsayin ɗan uwana wadda yake taimaka mini. Zan faɗa maka halin da nake ciki. Tun lokacin da Bello ya zo gidan nan na kamu da ciwon son shi. Na bi hanyoyi da dama akan nuna masa halin da rayuwata ta faɗa a dalilin sonsa, amma ya ƙi fahimta ta. Ina son Bello fiye da yadda kake tunani, Harisu, a rayuwata. Ba zan iya cire sonsa daga zuciyata ba har abada. Kai kaɗai zan iya faɗa ma wannan sirri, kai kaɗai ne kuma za ka iya shawo kansa ya amshi soyayyata, saboda kai ne babban abokinsa. Harisu, ka ceci rayuwata, ka yi mini wannan agajin. Idan har Bello ya amshi soyayyata, ba ni da sauran wata damuwa a duniya, ko da kuwa me zai faru da ni na amince. Idan har gunki yana motsi a lokacin da ake magana a gabansa, to babu shakka ni ma na motsa a lokacin da Aisha take magana." Jin waɗannan kalamai masu firgici, komai ya tsaya tak a jikina, na bushe a tsaye, kunnuwana kaɗai suke iya sauraron abin da take faɗa.
Ta juyo ta kalle ni, wani raguwar hawaye da ke cikin idonta ya sake gangarowa ya fito ba tare da ta share hawayen ba, ta ce da ni, "Kai mutum ne mai taimako, Harisu, kai kaɗai za ka iya mallaka mini Bello ya zama masoyina. Kullum da sonsa nake kwana nake tashi a zuciyata, amma ya ƙi ya gane. Ka faɗa masa, ka taimake ni, ina son sa, ina son sa Harisu, don Allah ina son sa." Aisha ta fashe da kuka mara misali. Nan da nan na ji wani abu mai kama da tsinin mashi ya soki zuciyata. Wadda kuwa hakan daidai yake da nima tawa zuciyar ta buga saboda wasu dalilai na soyayya. Don haka, ai min haƙuri masoya, zan dakata a nan, saboda nima kuka ya fi ƙarfina. Da zarar na samu nutsuwa, hankalina ya dawo, zan ci gaba da yi muku wannan labari. Soyayya kenan. Lallai kuwa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce sun maso wani ƙoshin wahala. To masu sauraro, ku kasance tare da ni Bin Hamza don jin yadda za ta kasance a cikin labarin Ihun Ka Banza, littafi na huɗu. Shin Harisu zai taimaki Aisha akan wannan buƙatar ta kuwa? Idan har ya iya taimakonta ya sanar ya isar da saƙonta, yaya makomarta? Shin Bellon zai amince da ita? To bayan kuma mugun ƙudurin da suke shiryawa a kanta, me zai faru kenan idan ta gane? Za ta ci gaba da son sa ne ko kuwa yaya? Shin Hajiya Laila za ta cika burinta ita da Bello? To yaya batun Alhaji Badaru, zai samu lafiya ko kuwa? Ɗaya ɓangaren kuwa yaya Harisu zai kasance? Duk amsoshin waɗannan tambayoyi da sauransu da kuma jin yadda za ta kasance a littafin Zafin So kashi na huɗu, mu haɗu a nan don jin yadda za ta kasance. Littafin da Dr. Abdulwakif bin Bello ya ɗauki nauyinsa, ni kuma naku Bin Hamza na karanta muku shi, wadda kuma ya rubuta muku wannan daddaɗan labarin da kuke sauraro shine Shafi'u Dauda Ɗangiwa. Huta lafiya, fatan alkhairi gare ku masoya. Sai mun haɗu a littafi na huɗu, ci gaban labarin Ihun Ka Banza. Allah ya sada mu da alkhairi.